Madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyara ga Gwamna Alex Otti na jihar Abia domin ƙulla alaƙar siyasa da tunkarar shekarar zaɓe ta 2027. Gwamna Otti dai ɗaya ne daga cikin gwamnoni waɗanda suka tsage daga cikin jam'iyyar Labour Party, wato LP. Inda ake tsegungunin alaƙa ta yi zafi ne a jam'iyyar ta LP, inda ake ganin wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ta Labour Party sun tsage domin nema wa kansu mafita ta siyasa. Tun da farko, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa ya je jihar Abia ne domin ta'aziyyar Dr. Ogbonnaya Onu, wanda ya rasu a cikin ƙarshen sati. Nan kuma ya taya Gwamna Otti ɗin murnar shafe tenuwa guda a kan karagar mulki. Ganin Kwankwaso ɗin a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙari domin su ga sun haɗa jama'a kafin shekarar zaɓe ta 2027. A cikin 'yan kwanaki da suka gabata, an yi ta tsegungunin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi da kuma Atiku Abubakar, tsofaffin 'yan takarkarin shugaban ƙasa na shekara ta 2023, suna ƙoƙarin haɗewa waje ɗaya domin yin maza don tunkarar APC a shekara ta 2027. Shin ko wannan alaƙa ta Kwankwaso da Gwamna Otti za ta yi? Sannan kuma ina makomar alaƙa tsakanin Atiku Abubakar da Kwankwason da kuma Peter Obi? Lokaci ne kawai zai iya bambance zare da abawa. Sai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ci gaban abubuwan da suke faruwa a siyasar Najeriya.